Yasa ko kana cikin wannan gwagwarmaya ta tafiya, wallahi idan kuka Kuka gyara wannan tafiya, kuka tsara ta kamar yadda muke ƙoƙarin ku tsara ta, wallahi tallahi gwamnan jihar Kano, ko da rijistar mu bai samu ba daga yanzu zuwa lokacin zaɓe, bai isa ya yi wannan program a jihar Kano ba.
Let me capture it like this.
In kun tsara irin abubuwan da muke muku, wallahi bai nemi wannan shugabanci, domin wajibinsa ne, yana son al'umma. To tafiya ce ta al'umma, tafiya ne na al'umma da suke da kishi da rajin canji. To abin da muke faɗa shine tafiyar taku ce. Honorable Taufik da yake Osun ba zai zo jihar Kano ya nemi ɗan majalisar jiha ba. Ni da nake jihar Bauchi ba zan zo nemi majalisar tarayya a jihar Kano ba. Mutum da ya kuce. Sa'an nan kamar yadda muke faɗi, duk wanda zai zo, in Allah ya nufa aka yi rijista wa wannan jam'iyya ta zama jam'iyya, duk wanda zai yi takara in ya zo da naira biliyan 700 ne, wallahi idan ba shi ya fi kowa yawan al'umma da yawan
Oh, sorry, sannan.
a jihar Kano, babu wani ɗan takarar gwamna da ya so ya zo jihar Kano ya yi takarar gwamna ba tare da ya nemi sahalewan ba. Me yasa muka faɗa haka? Idan ya zo da kuɗi, ko da baba baya so ya yi takara, to sai ya zo ya zauna a tebur, domin baba yana wakiltar muradai ne na al'ummarsa da kuma yawan al'umman da yake da shi. Kana da nagarta, kana da mutunci, ka san mutuncin mu da muke da al'umma, muka daɗe muna wannan gwagwarmaya din. Idan irin su baba da suka tattaro al'umma suka kawo wannan jam'iyya, suka yadda kan cewa zai yi takara, to duk lokacin da ya ci mulki ya san mutuncin ku, ya san darajar ku, dole kuma ya zo ya zauna da ku a teburi. In ba haka ba kuwa, idan ya dawo wani lokaci, mu wannan jam'iyya ba da muke bayarwa kyauta, ku ba ya ku ba shi ba.